Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci inda muke karanto muku littafi mai suna Fatoma, wanda marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji tuntsirewa da dariya Jawad ya yi, ya ce, "Ai kai ma magabacinta ne yanzu malam, ko baka da labari? Allah ya kiyaye." Tashi suka yi a tare, Jawad ya ce, "Don Allah ka kirawo min ita." Wani kallo ya yi masa ya ce, "Baka san hanya ba ne?" Murmushi ya ce, "Ai na ga mutum da iyalinsa." Kwafa Imad ya yi sannan ya bar falon. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Kallonta Imad ya yi ganin yadda take bacci a ƙasa, duk ta takure jikinta. Tsaki ya yi sannan ya sanya ƙafarsa ya ɗan shure ta. A mugun firgice ta farka saboda dama cikin tsoro ta yi baccin. Wani shegen kallo ya watsa mata sanda suka haɗa ido. Ya hakan ya sa ta sauke idanunta ƙasa. "Tashi ki fita." Abinda Imad ya furta kenan sannan ya yi waje. Miƙewa ta yi tana ɗan turo baki, ita ma ta fita waje. Da sauri ta ƙarasa wajen tana murmushi ta ce, "Yaya Jawad." Murmushi shi ma ya mayar mata sanda ta zauna gefensa ya ce, "Fatoma." Kwaɓe fuska ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya Jawad, ka tafi da ni gida please, nan babu daɗi." Shafa kanta yayi ya ce, "Ayya, sorry dear, ki bari kin kusa dawowa gidana forever." Fatoma bata gane abin da yake nufi ba. Ta ce, "Kawai mu tafi yau yaya." Murmushi Jawad ya yi yana kallon Imad wanda ya haɗe rai ko kallon su bai yi ba. Cikin sigar rarrashi Jawad ya ce, "Ki yi haƙuri ki zauna a nan, insha Allah kina gama exam zan tafi da ke, amma yanzu ki yi haƙuri." Raurau ta yi da idanu ta ce, "Yaya, ka yi alƙawari?" Gyaɗa mata kai ya yi ya ce, "Eh, amma yanzu ki shirya, gobe ki tafi makaranta." Jinjina masa kai ta yi ta ce, "To yaya, kai za ka zo ka tafi da ni?" Waro idanunsa yana murmushi ya ce, "Fatum rigima, to ni ba za ni ba." Yadda ta yi maganar cike da shagwaɓa ya sa ya yi dariyar da bai shirya ba. Wani kallo Imaduddin ya watsa musu wanda ya sanya ta yi ƙasa da kanta. Shi kuwa Jawad murmushi ya yi ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Sai da safe dear, ki shirya da wuri kin ji?" Jinjina masa kai ta yi ya ce, "Good girl, Allah ya miki albarka." Murmushi mai kyau ta yi ta ce, "Amin yayana." Kallon Imad wanda yake danna wayarsa ya yi ya ce, "Sai da safe footballer." Can ciki ya ce, "Good night dear, Allah ya tashe mu lafiya." "Amin," Jawad ya ce sannan ya juya ya fita. Miƙewa ta yi ta shige ciki, ya bi bayanta da wata iriyar harara. Ni kuwa na ce a banza. Da sassafe ta tashi ta shirya saboda abin da yayi Jawad ya ce mata. Bayan ta ɗauko school bag ɗinta ta sauko ƙasa don tafiya makaranta. Tsayawa ta yi dalilin ganin Imad da ta yi jikin dining table, hannunsa riƙe da mug na tea. A ɗan duburburce ta ce, "Ina kwana?" Idan tebul ɗin da ke gaban Imad ya yi magana, to Imad ma ya yi magana. Ganin haka ya sa ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba, amma ta tsaya don bata san wane wanda zai kai ta makaranta ba. Kusan 5 minutes tana nan tsaye, shi kuwa har sannan ba shi da niyyar gama abin da yake yi. Fashewa Fatuma ta yi da kuka da ƙarfi. Da sauri Imad ya juyo yana kallon ta don ganin abin da aka yi mata. Tsabar baƙin ciki ya ji kamar ya jawo ta ya yi mata duka. A matuƙar fusace ya ƙaraso gabanta yana kallon ta. Ƙirjinsa sai ɗagawa yake, don idan da abin da ya tsana a rayuwarsa bai shige kuka ba. Ya tsani ya ga ana kuka, musamman yanzu da take masa kukan na rashin dalili. Cikin wata shaky voice da yake mata tsawa ya ce, "Uban me aka yi miki?" Inda ya yi maganar a fusace ya sa ta ɗan yi baya tana kare fuskarta gudun kada ya kai mata duka. Ƙwafa ya yi sannan ya ce, "Akwai uban da kike jira a nan?" Turo ƙaramin bakinta wanda ya sha lips glow kamar ba school za ta ba. Ta ce a ciki ciki, "Ko kuɗin makaranta ba za ka bani ba?" Wani banzan kallo Imad ya watsa mata sannan ya yi wani killer smile. Juyawa ya yi gaba ɗaya yana sake ƙare mata kallo. Cikin rainin hankali ya ce, "Wa ya kawo ki gidan nan?" Kallon sa Fatum ta yi sai kuma ta ɗauke kai tana zumburar baki. Murmushi Imad ya yi ya ce, "I'm asking you." Can ƙasa ta ce, "Kai ne. Wane ya siya miki kaya sanda za ki zo gidan nan?" A sanyaye ta kalle shi sai kuma ta sauke idanunta ƙasa ta ce, "Daddy ne." Murmushi ya yi for the second time ya ce, "Da gaske?" Gyaɗa masa kai ta yi ya ce, Kuma amma shi ne bai haɗa miki da kuɗin makaranta ba? Ki ce Daddy bai son ki je da kuɗi makaranta. Da mamaki Fatoma take kallon shi, don har sannan bata fahimci abin da yake nufi ba. Lura da hakan ya sa Imad ya ce, "Ki wuce ki tafi, don ni ba zan iya baki kuɗin makaranta ba, tunda ba ni ne na sanya ki ba, kuma ba zama na kike ba, saboda haka wuce daga nan." Tunda ya fara magana Fatum take kallon sa with mouse a gefe. Ya ma za a yi ta tafi makaranta babu kuɗi? Ai abin da ba zai yiwu ba kenan. Ganin har sannan tana tsaye ko motsawa ba ta yi ba, yasa ya ce, "Baki ji abin da na ce miki ba?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni wallahi ba zan tafi babu kuɗin makaranta ba. To me zan siya?" Baki Imad ya buɗe yake kallon ta har ta kai ƙarshen maganarta, sannan ya ce, "Ke, I play with you? Kin ga alamar ina miki wasa?" Shiru Fatoma ta yi, don ita ko kaɗan bai bata tsoro ba, kuma yanda ta faɗa ba za ta tafi ba, dole sai ya bata kuɗin school kamar yadda aka saba bata. Jinjina kansa ya yi sannan ya ce, "Malama, bar wajen nan ko ranki ya ɓaci." Kin tafiya ta yi ta tsaya tana kafe shi da manyan idanuwanta masu matuƙar ɗaukan hankali. Riƙe ƙugunsa ya yi da hannayensa yana sake jinjina gaddama irin tata, amma duk iya gaddamarta ba ta kawo ko ɗan yatsansa ba. Agogon da ke jikin bangon ɗakin ta kalla, wajen ƙarfe 7:45 na safe, kuma ta san in dai 8 ta yi to fa ba za a bar ta ta shiga makaranta ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka bani, wallahi zan ji yunwa, kuma ba a tashin mu da wuri sai la'asar." Ko kallonta Imad bai yi ba, ya haye sama, sannan hakan ya tabbatar mata da cewa ba zai bata ba. Waje Fatoma ta yi tana tafiya, ta ga direban da zai kai ta makaranta already ita yake jira. Shiga motar ta yi sannan suka bar gidan. Sai da ta ga sun yi nisa sannan ta fashe da wani irin kuka. Kallon ta direban ya rinƙa yi ta jikin madubi har suka isa makarantar tasu. Yana sauke ta ta shige makarantar bata ko kalle shi ba. Kasancewar ranar Monday ce yasa tana shiga ana assembly. In tsayawa ta yi ta shige class ta yi kwanciyar ta, ita kaɗai ta san abin da take ji. Dama ko breakfast bata yi ba. Cikinta banda ƙugi babu abin da yake, saboda kwata-kwata a rayuwarta bata saba da zama da yunwa ba. Rintsa idanunta ta yi, wasu zafafan hawaye suka shiga sintiri a kan kuncinta. Shiru Daddy ya yi na wasu sakanni sannan ya ce, "Yanzu me kike tunani?" Ajiyar zuciya Momi ta yi ta sauke ta ce, "Babu komai, kawai dai ina missing ɗin yarinyar ne sosai, akwai ta da shiga rai. Amma dai General tana kammala exam ɗinta za ta dawo ko?" Murmushi ya ce, "Insha Allahu, haka nake fata. Daga nan sai ta shiga university ko a garin nan ne, bana son ta yi nisa da mu." Momi ta ce, "Ni ma haka nake so wallahi. Bari ma na kira Imad na ji yanda take." Daga haka ta ɗauki wayarta don kiran Imaduddin ɗin. Ringing biyu ya ɗaga cikin sakin fuska ya ce, "Momi, barka da safiya. Kun tashi lafiya?" Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau Imad, ya naka iyalin?" Ya ce, "Suna nan ƙalau." Momi ta ce, "Dama kira na yi na ji ya Fatum take, kwana 2 kenan ban ji muryarta ba." Imad ya ce, "Wallahi tana nan ƙalau Momi, yanzu ma direba ya tafi kai ta makaranta, amma tana dawowa zan haɗa ku da ita. Ita ma tana ta neman ki." Momi ta ce, "Allah sarki, yarinyar kirki, ka ce mata ina matuƙar kewarta. Yaushe za ka kawo min ita, Imad?" Murmushi yana shiga cikin motar tasa ya ce, "Soon insha Allahu Momi." Ta ce, "Tom, Allah ya yarda dear, sai an jima." Amin ya ce sannan ya kashe wayarsa. Kallonta Aisha ta yi ganin yanda duk ta yi kamar mara lafiya, ta ce, "Fatima, baki da lafiya?" Shiru Fatima ta yi don ba komai take magantuwa a kansa ba, duk da tana jin yunwa kamar ta mutu. Ta ce, "Kaina ne yake ciwo kawai, babu komai amma." Cikin rashin jin daɗi Aisha ta ce, "Wayyo bestie, sannu kin ji, zo mu je ki ci abinci kin ji, ana fita break sai mu karɓo magani a clinic." Girgiza mata kai Fatum ta yi ta ce, "Ni ba na ci, na ƙoshi, ki je ke kaɗai please." Wani banzan kallo Aisha ta watsa mata tana hararar ta ce, "Dalla can taso malama, ba na son iskanci." Shiru Fatum ta yi mata bata ce komai ba, kuma ba ta da niyyar tashi. Babu yadda Aisha bata yi da ita ba, sai haƙura ta yi. Ta miƙe a fusace ta ce, "Ki je ki ci kanki da masifaffiyar gardama." Tsaki ta yi sannan ta yi waje. Sake gyara kwanciya ta yi tana riƙe cikinta wanda take ji yana barazanar fashewa a kowane lokaci saboda matsananciyar yunwa. Murmushi yayi yana kallon friend ɗin nasa ya ce, "Yanzu ya muke ciki da kai?" Waro idanunsa Imad yayi ya ce, Ni fa bana son irin haka Kamal, gaskiya ka daina yi min irin haka. Kai me ya hana ka yin auren? Tuntsirewa da dariya Kamal yayi ya ce, ai aure sai Allah ya yi, kuma insha Allahu na kusa, dan na haɗu da irin yarinyar da nake son aure. Soon za ku ji an ce ku shirya. Gyara zama Imad yayi yana kallon abokin nasa ya ce, ba ni na sha friend. Murmushi Kamal yayi ya ce, ai aboki ba a magana, yarinya ce haɗaɗɗiya irin ta gabar motar nan. Na tabbata kaf tawagar mu babu wanda zai auri kamar ta, excluding you. Hararsa Imad yayi ya ce, da ka haɗa da ni ɗan rainin hankali. Kamal ya ce, kai ai na san kana da mata kuma Salma kyakkyawa ce babu ƙarya, amma fa wallahi wannan ta fi Salma kyau nesa ba kusa ba. Kawai ka zuba ido ta fashe min friend. Zan yi ‘ya'ya kyawawa za su gaji ubansu, ‘yan bal nake son su zama. Dariya yayi ya ce, to Allah ya tabbatar friend, ka ce za mu ƙara yawa, time ɗin mun bar wa yara bal. Shi kuwa ya ce, ai kuwa dai gaskiya, yaushe za ka koma ne? Ya ce, kullum abin da ake tambaya ta kenan, ni kaina na gaji da zama a nan, kuma gashi sai nan da 3 months. Kamal ya ce, ayya to Allah ya kai mu. Dama ba mu gaji da kai ba, idan ka tafi sai an ganka. Tashi Imaduddin yayi ya ce, zan je na karɓi result ɗin. Miƙewa shi ma yayi ya ce, mu je ni ma zan duba patient. Kallonta Aisha ta yi ta ce, kin ga direba naki ya zo Fattum. Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta saki hannunta ta ƙarasa inda ya yi parking ɗin. Buɗe mata motar wani guard ya yi sannan ta shiga, sannan shi ma ya shige suka bar harabar makarantar. Tana shiga ta kwanta nan ƙasan kafet tana riƙe cikinta, ta fashe da wani irin kuka. Yanda take kukan zaka san a matuƙar wahala take, don ko muryarta ba a ji kuma babu hawaye. Da sauri ta ƙaraso tana kallon ta ta ce, lafiya Fattum? Kasa magana ta yi sai miƙa mata hannu da ta yi. Sunkuyawa Salma ta yi ta riƙe hannayen nata. Sosai ta ji jikinta ya yi zafi. Hakan ya sa ta taimaka mata ta zauna kan kujera ta jingina da jikinta. Baki da lafiya Fattum? Da ƙyar ta buɗe bakinta tana harhaɗa kalmomi ta ce, Anti Salma, yunwa nake ji. Ta ƙarasa maganar da wasu irin hawaye suna zubo mata kan fuskarta. Da mamaki Salma ta ce, yunwa kuma Fattum, baki tafi da abinci ba? Gyaɗa mata kai ta yi ta miƙe da sauri ta shiga kicin don samo mata abin da za ta ci. Sai da ta gama jere mata kayan abinci a kan wani ƙaramin center table sannan ta ce, taso ki ci. A hankali ta dawo kusa da shi ta zauna. Salma ta zauna gefenta ta buɗe plate ɗin. Chips ne ciki sai wainar ƙwai wacce ta ji wa tatacciyar albasa da kayan ƙamshi. Fatoma da jikinta har wani rawa yake ta saka hannu don ko spoon bata nema ba. Ta fara cin chips ɗin da ƙwai har lumshe idanu take yi saboda tsananin daɗi. Mug ɗin tea Salma ta miƙa mata ta karɓa. Tunda ta kafa bakinta bata ajiye ba sai da ta shanye tas sannan ta ajiye mug ɗin tana sakin wata gyatsa ji kake ket. Murmushi Salma ta yi tana kallon ta, tabbas ba ƙaramar yunwa take ji ba. Cikin 'yan mintunan da basu shige 10 ba ta cinye abincin tas, babu abin da ta rage. Sai da ta gama sannan ta kalli Salma wacce take kallon ta tun ɗazu. Rufe fuska ta yi tana murmushi ta ce, Anty Salma, ban ƙoshi ba. Waro ido Salma ta yi ta ce, da gaske Fattum? Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, ke Fattum, wannan wane irin yunwa kika ji? Turo baki ta yi bata ce komai ba. Murmushi Salma ta yi ta ce, yanzu bari na zubo miki abinci na lunch. Kin ga dama wannan ai breakfast kika yi. Gyaɗa mata kai Fattum ta yi tana murmushi. Wani irin gumi ne yake keto masa tun daga kansa har fuskarsa. Ya gagara furta wata kalma ko guda ɗaya. Kamal ne ya ja hannunsa ba tare da ya ce komai ba suka yi waje. Ofis ɗinsa ya mayar da shi, yana zuwa ya zaunar da shi kan kujerar da ke ofis ɗin. Shiru Imad ya yi don bai da abin furta ba. Shi kaɗai ya rinƙa sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya sha dambe. Zagaye falon Kamal ya hau yi kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. A fili ya shiga furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan 5 minutes suna haka Kamal ya dawo ya zauna yana kallon abokin nasa cike da tausayawa ya ce, dan Allah kar ka saka wannan abin a ranka friend, wallahi babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Insha Allah kana da rabon haihuwar 'ya'ya bila adadin, wannan ba wani abu ba ne ba. Murmushi Imad ya yi wanda ya Ya kasance na takaici ne. Yana kallon sa ya ce, idan haka Allah ya tsara min, babu yanda na iya da ƙaddara, kuma kai ma shaida ne, tun ina da shekara 20 aka faɗi wannan maganar, amma gashi har yau bata sake zani ba, kuma gashi har yanzu Daddy bai sake haihuwa ba. Ni ɗaya da aka faɗa masa ni ne kawai ɗan da ya haifa. Wallahi Kamal, yana ɗaya daga dalilin da ya sanya mata basa gabana, saboda babu wacce za ta jure zama da kai da irin wannan larurar. Hatta Salma tausayi take bani, tana da matuƙar ɗauke kai kuma tana nuna min ƙauna tsawon lokacin da muka ɗauka tare. Saboda haka kawai zan rabu da ita ta je ta yi aurenta, ko tana da rabon samun ɗa a duniya. Girgiza masa kai Kamal yayi ya ce, wannan fa wani abu ne daban, dan an ce daga ɗa ɗaya ba za ka sake haihuwa ba saboda baka da wadataccen sperm, sai ka ga Allah ya yi ikonsa a kai ka haifi ‘ya'ya masu tarin yawa. Sannan tunda har ta iya haƙuri na wannan lokaci, za ta iya zama da kai ko da ɗa ɗaya ne ai, tunda ba na duka ba ne ba za ka haihu ba. Yanzu shi Daddy da ya haifi iya kai kaɗai ya kasa rayuwa, ko akwai abin da ya rasa a rayuwarsa? Please friend, kar ka saka wannan a ranka, ka je kuma wani ciwon na daban ya same ka. Ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Insha Allah sai na ga ‘ya'yanka har da jikokinka. Murmushi kawai Imad yayi ya ce, to Allah ya sa, thank you friend. Dafa kansa yayi ya ce, kar ka damu dear. Duba da yanayin lokaci, dole za mu tsahirta a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.